Falasɗinawa, magoya bayansu da masu tausaya musu kan halin hare-haren kisan yau daban na gobe daban da Isra'ila ke musu, sun fara zuba ruwa a ƙasa suna sha sakamakon matakin da ƙasashen Burtaniya, Australia da Canada suka ɗauka Lahadin nan na goyon bayan kafa ƙasar Falasɗinu. Da alamu ƙasashen Burtaniya, Australia da Canada sun zo wuya game da kisan kiyashin da Isra'ila ke yi a zirin Gaza, inda a ranar Lahadin nan suka yi ta maza suka fito fili tare da goyon bayan wanzuwar ƙasar Falasɗinu, abin da ya bada mamaki da kuma harzuƙa ƙasar Isra'ila. Isra'ila ta shafe shekaru 2 tana lugudan wuta a zirin Gaza da ya salwantar da rayuka 65,208, yawancin su yara ƙanana, mata da kuma waɗanda ba su ji ba su gani ba. Duk da goyon bayan ido na a rufe ba ni ganin laifinki da ƙasashen yammacin duniya ke yi wa Isra'ila, amma a cikin kwanakin nan sun fara dawowa daga rakiyarta. Ganin yadda a kullum Isra'ila ke ƙara zafafa hare-haren nafi ƙarfinka ina ta kashe ka kuma bani ƙyale ka da take ci gaba da yi wa Falasɗinawa a zirin Gaza. Ana ganin wannan mataki na ƙasashe uku waɗanda ke cikin manyan ƙasashe bakwai mafiya girman tattalin arziki a duniya ka iya share hanya da baiwa sauran ƙasashen duniya da ke da tsoro ƙarfin gwiwar su ma su fito fili su bi ƙirji su nuna goyon bayansu da samar da 'yantacciyar ƙasar Falasɗinu. Ƙasar Portugal ita ma Lahadin nan ta bi sahu, inda ake da cikakken tsammanin Faransa da wasu ƙasashe ka iya nuna goyon bayansu ga kafuwar ƙasar Falasɗinin a taro na shekara-shekara na Majalisar Ɗinkin Duniya da za a buɗe a ranar Litinin. Ko me zai biyo baya? A ziyarar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a Ingila a makon da ya gabata, ya ce cikin abubuwa ƙalilan da ra'ayi ya bambanta tsakanin Amurka da Birtaniya, har da batun kafa ƙasar Falasɗinu. Sai dai Firaministan Birtaniya Keir Starmer Lahadin nan ya ce duk da har yanzu a wajen su Hamas 'yan ta'adda ne, amma domin samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya, akwai buƙatar a samar da ƙasashe biyu na Isra'ila da Falasɗinu da kowa zai ci gashin kansa. Kuma hakan tamkar sauke nauyi ne na kiraye-kirayen al'ummar Birtaniya da shugabannin jam'iyyarsa ta Labour Party na samar da ƙasar ta Falasɗinu. Shi ma Firaministan Canada Mark Carney ya ce ƙasarsa ta goyi da bayan samar da ƙasar Falasɗinu domin wanzuwar zaman lafiya a nan gaba mai ɗorewa. Firaministan Australia Anthony Albanese da takwaransa na ƙasar Portugal Marcelo Rebelo de Sousa sun ce baiwa Falasɗinawa ƙasarsu ta daban ita ce hanya kawai ta samar da zaman lafiya a yankin. A nata ɓangaren, ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta yi Allah wadai da wannan mataki da ƙasashen suka ɗauka, inda ta ce matakin kawai ƙara ta'azzara rashin zaman lafiya zai yi a yankin. Shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira matakin da marar ma'ana da zai baiwa Hamas goyon baya.